Babi na 24. Ikram ce ta katse mata tunani da cewa, "Shiga mota mu tafi mun ɗokar mu yi latti." Ta buɗe murfin mota ta shiga. Direba ya ja su. Danejo tun barin ta rigar ƙaramin ƙauyen anguwarsu ta nufa, wanda a nan ake samun motar Kano. Ta ci sa'a ta tarar ana lodi. Tana zuwa ita ce mutum ta ƙarshe. Ta kwance haɓar zani ta biya. Ta shiga motar riƙe da ƙullin kayanta. Ta ɗaga zuwa birnin Dabo. Bayan direba ya ajiye su tasha hankalinta ya tashi. Ganin mutane na ta gilmawa. To fa, nan ta rasa ina za ta nufa. Haka ta fito tashar ta tsaya bakin titi tana tambayar don Allah ko akwai wanda ya san Jauro? Da yawa ba sa kula ta ganin wautarta. Wasu ma kallon mahaukaciya suka fara yi mata. Babban birni kamar Kano ta ya take tsammani a san shi? Tun tana jin ƙarfi har ta soma galabaita. Juyawa ta ta koma cikin tashar. Baiwar Allah, ta tsinkayi muryar wata. Juyowa ta ta dube ta. Na ga tun ɗazu kike bulayi a nan, baki san ina za ki ba ne? Kai ta ɗaga a gajiye ta ce, "I wallahi ban sani ba." Daga ina kike, ko kin ɓata ne? A'a, daga rigar Jijji nake, na zo neman ɗan uwana ne Jauro. Hmm, Kano babban gari ce gaskiya. Ba za ki iya samun sa cikin sauƙi ba. Amma zan taimake ki idan kina so na kai ki wani gida aiki ki kwana gobe, sai ki koma inda kika fito. Don gaskiya nan ɓata za ki yi. Da sauri Danejo ta ce, "A nan zan zauna har sai na samo inda yake. Ba ni da kowa sai shi, ki taimaka min." Shiru ta ɗan yi kafin ta ce, "To can dai aikatau ake yi, sana'a ta kai mutane gun aiki. Sai dai mu je da ke, in sun amince an ɗauke ki to. Kin ga in kika yi sa'a kina can a hankali kina neman ɗan uwan naki." Danejo cike da jin daɗi ta ce, "Miyatti, ba komai mu je." Danejo ta bi ta a baya tana jinjina kai. Nan matar ta tarar musu Napep suka shiga. Ke lafiya kika shigo kamar an jeho ki? Mahaifiyar Minal ta faɗa tana duban ta wacce ta shigo cikin tsananin ɓacin rai. Ta wurgar da basket ɗin gefe tana kumbura fuska. Na tabbatar wani wulaƙancin ya yi miki. Ba ke kika ce kin ji kin gani ba, ai ga ki gashi. Yanzu ya fara, in dai zuri'ar Fatima ne. Alhaji Hussaini ne ya shigo falon da tambayar me ke faruwa. Ta taɓa baki ta ce gidan ta je, ni dama tun da na ji ta ta tashi da safe tana girki, na san abin da za ta yi. Ga shi nan ta je sun mata wulaƙanci da rashin mutuncin da suka saba. Alhaji Hussaini cikin fushi ya zaro waya ya ce, "Bari na kira ta, wallahi ba su isa suna wulaƙanta min 'ya ba." Minal ta yi saurin cewa, "A'a don Allah Abba, wallahi ba abin da suka min. Ni Ummi ma ko gani na ba ta yi ba. Shi ma Yaya Arab ɗin haka." Gafara can wacce bata san ciwon kanta ba. Ya ci gaba da kira. Bugu biyu Ummi ta ɗauka. Bai jira sun gaisa ba ya fara masifa. Kin fi kowa sanin 'yata ba abin wulaƙantawa ba ce. Taimako ne za mu yi muku ta auri ɗanku. Sanin ba wanda zai yarda ya aura ma 'yarsa ɗan mace. To wallahi ba zan ɗauka ba. Ku kiyaye ni daga ke har shi. Ya daƙile wayar. Ummi dogon numfashi ta ja ta ce, "Me kuma Arab ya yi mata?" Shi sam baya gudun magana. Sai kuma ta yi jim tana tunanin anya ba ta yi kuskure ba a haɗin auren nan. Kada garin gyara zumunci a lalata shi. Ta san halin Arab sarai baya ɗaukar wargi. Ga Minal da sakarci da sangarta. Kuma Alhaji Usaini ba zai ɗauka Arab ya mata wani abu ba, ko da faɗa ne, da alama. Goshi ta ɗan dafa. La haula wala quwwata illa billah. Ta furta da fatan Allah ya kawo sauƙin komi. Munda ta ƙware a makaranta, ba ta wasa da karatu ko kaɗan. Malaman har sun fara tunanin canza mata aji. Ganin ta yi girma ga kuma saurin ɗaukar abu. Hakan ya sa class teacher ɗinsu ta yi magana da principal aka kai ta primary 5 da tabbacin cewa za ta iya. Munda ranar baki har kunne. Ganin an cire ta cikin yara sosai. Sai dai za ta yi kewar Nur wacce sun saba sosai. Shiru-shirun da ta zama sai ya ƙara mata hankali, don ta rage yawan shirme. Hidimar gabanta kaɗai take yi. Su Ilham kaɗai take ɗan sakewa da su ta yi hira. Kallon gate na gidan ta yi ta sake kallo. Ta jinjina kai tana duban matar ta ce, "Baiwar Allah, amma nan gidan shugaban ƙasa da ake cewa ne ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Ba gidan shugaban ƙasa ba ne, amma mutanen ciki na daga cikin hamshaƙan masu kuɗin ƙasar nan, wanda dukiya, sarauta da mulki ya ratsa jininsu. Kuɗi ba komai ba ne a wurinsu, suna da ƙarfin iko a ƙasar nan, suna cikin waɗanda ake damawa da su." Danejo ido ta zaro ta ce, Kuma kika kawo ni nan? Ni dai ba tsoka ce da ni ba abin arziki za su samu da ni ba. Dariya matar ta yi ta ce, aikatau za ki musu ba wani abu ba. Hasali ma ɓangaren 'yan aiki daban. Iyakacin ku kicin ko falon masu gida ba za ku shiga ba. Sai dai kuma sashin ku akwai komai na more rayuwa, kamar gidan masu rufin asiri, sai a dinga biyan ki. Don ni ke kawo musu 'yan aiki dama. Danejo ta ce, to a bani gun zama kuma a ban kuɗi? Anya? Ita dai don ba yanda za ta yi ne, amma ƙasan zuciyarta fal yake da tsoro. Securities na gidan sun san ta, saboda ita ce mai kawo musu 'yan aiki. Ba ja suka buɗe musu ƙofa ta gaisa da su, suka shiga ciki. Danejo ido ta zaro tana kallon girman gidan wanda take ganin ya kai girman rigarsu baki ɗaya. Ƙirjinta ya tsananta duka ta fara jin tsoro. Ko wurin yanke kai aka kawo ta, dama suna jiran labari a birni ana yanke wa mutane kai a yi tsafi. To ita kam tabbas nan aka kawo ta. Wata ƙaramar ƙofa ta ga sun bi, ya kai su wani madaidaicin falo. 'Yan mata ne uku sanye da yunifom, wanda ke nuna ma'aikata ne. Ina Uwaliya? Ita ce shugabarsu mai kula da 'yan aiki. Wurinta ake kawo 'yan aiki. Tana ciki, cewar ɗaya daga ciki. Ki ce mata na zo. Ta miƙe ta shiga ciki kiranta. Babbar mace ce wacce za ta kai kimanin shekaru 50. Ta fito cikin shigar kamala suka gaisa da matar, wacce Danejo ta ji an kira da Hansatu. Dama mai aiki na kawo kamar yadda kika ce kuna buƙatar babbar mace. Danejo ta kalla sosai wacce jikin Fulani ya ɓoye tsufanta, kuma dama ba wani girman Maccido ta yi ba, shekara 14 ta ba shi. Ta yi sosai, Hansatu ta ce. Madalla, sai kuɗin aikinta, 20,000 a wata. Danejo dai sai take ganin sun yi yawa, a zatonta ba zai wuce 3,000 ba ma, amma ta yi shiru. Uwaliya ta ce, kin san kuɗi ba matsala ba ne, in dai za ta yi aikin da ake so. Hansatu ta jinjina kai. Sai da ta ci ta ƙoshi, kana ta tafi bayan ta sanar da Danejo za ta riƙa kawo mata ziyara. Masauki mai kyau aka ba Danejo, ita kaɗai, ɗakinta mai wadatacciyar katifa, wacce aka yi ma shimfiɗa. Ikon Allah, yau ni ce a wani gida wanda ban san su ba, ban haɗa jini ko wata alaƙa da su ba. Allah ya sa zamana a nan ya zama alkhairi. Ƙaramar durowar da ta gani mai kwaɗo wacce aka yi a ɗakin kowacce mai aiki gudun sata ta jawo ta saka gwalagwalan Mundo da takardar da ta haƙo ta rufe. Salama na zaune ɗaki a ranta tana lissafin abubuwan more rayuwar da za ta yi idan dukiyar Mundo ta dawo hannunta. Don har ga Allah, tun da ta je bikin nan ta raina ajinta da arzikinta. Wasu manyan ƙawayen iyayen amarya da suka zo suka dinga ɓarin kuɗi. Ga jere na gani na faɗa. Bilal ne ya shigo ba ko sallama. Ɗan zabura ta yi ta kalli ƙofa. Cikin faɗa ta ce, kai da Allah sai ka faɗa wa mutane kai tsaye cikin ɗaki ni har ka ba ni tsoro. Dariya ya yi ya ce, haba Hajiya Umma, tsoro kuma kamar ba babba ba. Ta ja tsaki na takaicin shirmensa. Gefenta ya zauna ya ce, ni dai a zo a yi aurenmu da yarinyar nan. Kallonsa ta yi tsaf ta ce, ka bar ni da damuwar abin da ka aikata kwanaki, ka san uban wahalar da na sha saboda kai? Ni kuma? Yaushe kenan? Tsaki ta yi ganin ba amfanin dawo da maganar ta ce, hala rashin kuɗi ne ya ciyo ka ko tsabar jarabar ka ce a kan mata da kake neman ɗaura ƙahon zuƙa a kanta. Dariya ya kwashe da ita ya ce, ai yarinyar ce gaskiya tana da abubuwa so nake kawai na ɗan mugun harara Salama ta watsa masa tana katse shi da cewa, a hirɗinka wallahi, aurenta za ka yi don mu mallaki dukiyarta, ba wai ka more ta ba. Ko ka yi auren ban yarda ka taɓa ta ba. Kai ba ka tunanin ta yi ciki kuma ka san matuƙar ta yi, zama da ita daram, gara mu bar ta daga ita sai ita. Shiru ya yi ba don ya gamsu ba, don shi kam ko sau ɗaya ne sai ya more ta. Yadda jikinta ke da kyau dole ya more rabon shi, ga shi dama bai taɓa gwada budurwa ba, don haka wannan gun nashi ne. Sati mai zuwa in dai na shawo kan mahaifinku za a ɗaura muku aure. Auren gida ba wani ja za a yi ba, don ba shi ne a gabanmu ba. Baki ya washe ya shafi sumar kansa ta baya ya ce, na gode Hajiya Ummata. Ya miƙe ya tafi. Munafuncin dodo ne kuma tabbas yakan ci mai shi wallahi, Hajiya Laila ke faɗa a gwabale. Budurwar yarinyar ta Batul ta ce, ai dama na san wallahi sai sun yi ƙulla-ƙulla sun haɗa shi da Minal. Hajiya Laila ta ce, ai da izinin Allah sai ya wulaƙanta ta ya koro ta. Batul ta jinjina kai ta ce, insha Allah. Ni ba za ni bikin ba, dama ban yi anko ba.
Ai ko ni nan uwarki ba zuwa zan yi ba, su je can su ƙarata da munafuncinsu. Ta so haɗa 'yarta Batul da shi, amma Yaya Hussaini ya fir ya ce, Allah ya rufe asiri. Hakan ya sa Laila rashin nuna wa mahaifiyar Yusi goyon baya, don ta tuna abin da ya faru. Sai ga shi Alhaji Hussaini ya sha gabansu ya ba shi 'yarsa, wanda Hajiya Laila da Batul suka ji tamkar zuciyarsu za ta fashe. Suna fatan auren ya tarwatse tunda abin munafurci ne. Minal da iyayenta shirin biki sosai suke yi. Yanda ka san ba shi ne ango ba, babu abin da yake yi. Komai daga iyayenta sai ita sai Ummi ke yi. Haka Ummi ta sa aka gyara ɓangaren shi sosai, Jere ma cewa ta yi su bar shi ta canza komai sabo. Sai dai ko da ta ce su bar shi Alhaji Hussaini cewa ya yi, ai dama bai yi niyyar yin komai ba, ai dama dolenta ne. Ummi ta san in Arab ya ji matsala za a samu, shi ya sa ta umarci Faruk akan kar ya kuskura ya faɗa mai. To haka dai ga shi yau za a yi kamu a babban hall suka kama, shi ma Arab suka sa ya biya. Ta so ya je ya ce sam ba zai je taron mata ba. Haka ta haƙura ba don rai ya so ba. Ikram, Ilham da Mundo ɗinki iri ɗaya aka yi musu da Het. Mai kwalliya har gida ta zo ta yi musu Ummi ta biya. Ikram da Ilham gaba ɗaya kwalliyar Mundo suke yabawa suna faɗin ta yi kyau sosai kamar ba ita ba. Kyawunta ya sake fitowa sosai. Kayan suka zauna ɗas a jikinsu. Suka ari wayar Ummi suna ta hotuna. Faruk ne ya shigo gaishe da Ummi. Ilham ta ce, "Yawwa Yaya Faruk, don Allah ka yi mana hoto a wayarka." Dariya ya ce, "Inye 'yan matan Ummi, wata ƙawar kuma kuka yi?" Ya faɗa yana kallon Mundo don sam bai gane ta ba. Ilham ta sa dariya ta ce, "La, Mundo ce fa." Kallonta ya sake yi don tabbatarwa. Tabbas ita ce. Ashe rashin gyara ne ya mayar da ita kucaka. Hotunan ya yi musu wanda suka yi kyau sosai. Ya saka su status ya ce, su zo ma shi zai kai su wannan kyau da suka yi. A mota suna ta hira. Mundo dai bata saka baki ba har ya kawo su event hall ɗin. Ikram har za su sauka ta ce, "Yaya Faruk, please kuɗin liƙi." Ke baki san ba kyau liƙi ba? Ranar lahira coins ake mayar da su ka tsinko a wuta. Ido ta zaro ta ce, "Daga yau na daina." Ilham ta ce, "Ni ma." Mundo kam dama ba ta taɓa ba. A rigarsu ko biki ake ba a barin ta zuwa ko na gidansu ne kuwa, wai kar ta lamushe musu yara. Bayan ya gama sending email na wani aiki system ɗin ya matsar gefe, ya jawo wayarsa. Ya soma dubawa yana kallon status, kan na Faruk ya tsaya ganin twins. Murmushi ya ganin yacce suka yi kyau ga dariya kan fuskarsu. Ba abin da yake so a rayuwarsa irin ya ga mahaifiyarsa da ƙannensa na cikin farin ciki. Hoton gaba su uku ne, 'yan biyu da kwashe-kwashe wa suka samo kuma? Ya faɗa yana kallon hoton. Ya wuce a ransa ya ƙudura idan ya koma gidansu zai tambaya wace ce, don ba ya so suna kwashe-kwashen ƙawaye. Daga haka tarbiyya ke lalacewa. Mundo tun da suka shiga hall ɗin ta samu wuri ta zauna, ba ta sake tashi ba. 'Yan biyu ke ta faman kai kawo a wurin. Minal ma sai rawar kai take kamar ba amarya ba. Ta tiƙi rawa kamar jikinta zai karye. Ƙawayenta na mata ɓarin kuɗi. Dama duk 'yan ƙarya ne. Salama yau girki na musamman ta yi wa Jauro har da lemon kwalba ta siyo masa. Shi kansa ya yi mamakin tarbar. Sai da ya ci ya natsa ta nisa ta ce, "Yaron nan fa ya same ni kan yana son Mundo da aure." Kallon ta yi yana gano dalilin yi masa mutunci yau kenan. Ya ce yana so ko dai kike so? Haba Jauro, me yasa wai kake haka? Bara na kira sa ka ji da kanka to. Bilal ta soma ƙwala masa kira. Yana ɗaki kwance ya ji kiran ya taso. Ya ne, bacci nake ji. Kana wannan shashancin kake son aure, cewar Jauro. Saurin duƙawa ya Salama ta ƙifta mai ido. Nan ya ce, "Wallahi zan daina in dai za ku aura min Mundo." Jauro jim yayi yana duban sa. Maganar Salama gaskiya ce da ta ce zai shiryu idan an masa aure. Ya ayyana haka a ransa. Kana son Mundo kenan? Jauro ya tambaya. I wallahi ina son ta. To matuƙar kana son aurenta dole ka gyara halayyarka. Don ba za a aura maka yarinya kana shashanci ba. Na tuba na daina. Ya faɗa yana ɗaga hannu. Shi kenan, je ka za mu yi magana da mahaifiyarka. Godiya nake. Ya faɗa ya tashi ya koma ɗaki. To me ka ce kai? Ka dai gani. Salama ta tambaya cike da fatan amincewarsa. Na amince, Allah ya tabbatar da alkhairi tsakaninsu a koda yaushe. Burina yaran nan ya shiryu. Sai dai in har Maccido ko Danejo wani ya ƙi yarda to fa dukanmu dole mu haƙura. Wani tsalle Salama ta yi ta rungume sa. Mamaki ta basa, a ransa ya ayyana.
Idan ma kina yi don dukiyarta ne, ba zan taɓa bari ta dawo wurinki ba. Salame ta sake sa tana ta washe baki alamun murna. Sai wajen ƙarfe 12 na dare suka dawo gida daga gun biki. Bakin gate ɗin gidan Faruk ya yi fakin. Munɗo ta kalli Ilham ta ce, "Gobe dai ba na ji zan je dinner ɗin nan. Abinku ne na 'yan gayu, zan zauna a gida. Wannan ma zuwan nawa a gefe ya ƙare." Ke ma kin san ba ki isa ba wallahi, ɗinkin mu ma da safe za a amso mana. Ki shigo da wuri don mu shirya. Fitowa ta yi tana cewa, "Yaya Faruk, mun gode." Tana hango Bilal a ƙofar gida ta ji gabanta ya faɗi. Kwanakin nan saboda shi sam ba ta son zaman gidan. Har gwara Rahina, don dama sai ta yi kwana 2 zuwa 3 ba ta ganta ba. Tun tana kai dare Salama ba ta mata faɗa har ya zama jikinta, ta soma kwanan waje. Iyaye ya kamata a rinƙa kula da yara. Ikram har ta fara barci don tun ƙarfe 4 na asuba idonsu biyu. Bilal ne ya zuba mata ido, tabbas ita ce, ba gizo idonsa ke masa ba. Ya sake bin ta da kallo daga sama har ƙasa. Sam bai san yawun bakinsa sun taru ba, ya haɗiye su yana sake kallon ta. "Munɗo, bari na ɗauko miki take away ɗinki." Suka ji muryar Faruk yana fitowa daga motar. Bilal ya haɗa rai sosai ganin Faruk. Wani kishi da takaici suka baibaye shi. Suna tsaye ya buɗe boot yana dubawa. Ya ji an dafo kafaɗarsa ta baya. Faruk ya juyo cikin mamaki don a iya sanin shi ba wanda ya sani a nan da zai dafa shi haka. A tare suka waiga. Tsoro ya sake kama ta. Don dama tun da ta hango shi take ƙoƙarin ɗauke kai, ko zai gaji ya tafi. Janye hannunsa ya ce, "Malam, me hakan?" Hannu ya sa ya hankaɗa kafaɗarsa baya ya ce, "Waye kai? Kuma wa ya baka damar ɗaukar ta a mota ba da izini na ba?" Munɗo cikin sanyin murya ta ce, "Yaya Bilal, ka yi haƙuri yayan." Au kare shi kike? Meye alaƙar ku? Ya mai da kallonsa kan Faruk ya ce, "Da kai nake, meye alaƙar ka da matata?"
Ina masu buƙatar rage tumbi ko ƙiba? Shi wannan maganin mai suna Boy Slimming yana ƙone tumbi, sannan kuma akwai wanda yake rage ƙiba. Ina masu cewa sun yi amfani da maganin rage tumbi kala-kala har sun gaji, to su gwada wannan maganin. Domin shi yana zazzage tumbi ne tas, sannan kuma yana narkar da kitse. Akwai na masu son rage ƙiba da tumbi, akwai kuma na masu son rage ƙiba kawai. Ina masu fama da matsalar ciwon mara ko dattin mara, ina masu fama da matsalar cushewar ciki ko dattin ciki, duk za su iya amfani da wannan maganin mai suna Boy Slimming. Sannan shi wannan maganin ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. ‘Yar uwa, kar ki bari tumbi ko ƙiba su dinga lalata miki kwalliyarki. Domin shi tumbi yana ɓoye shape ɗin mace. Ga masu fama da yawan kumburin ciki, duka za su iya amfani da wannan maganin. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samunsu a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa.